Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne. Kowanne gida ƙalubale nasa yayi daban. Babban lamari. A wani gidan ɗa da uwa ke sa'insa. Babban lamari. Ya mai da faɗa matsayi na abun yinsa. Babban lamari. Duk inda ka je batuwa ke kan halinsa. Babban lamari. Ya sha ya bugu sannan kuma ya yi ƙwace. Babban lamari. Ba iya shi ba, a can gefe da akwai da yawa. Babban lamari. Abinda suke ko kaɗan bai dacewa. Babban lamari. Akan hanya su tare mutum su yi ƙwacewa. Babban lamari. Abinda yake jikinsa duk su cajewa. Babban lamari. Idan yana gare shi sai su yi cutarwa. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Komai da akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane. Mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne, don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo, ya mace ma ta zubar da mutuncinta. Akan titi tana ta bayyana halinta. Ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta. Maimakon ya zamo tana ɗaki na mijinata. Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne. Ah, babban lamari.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nabi.
Na'am.
Kin fito kenan. An gama abincin ne na abincin?
Abinci.
Eh.
Ai ganin yadda zaka fita ka bar kuma yanzu kuma na ka dawo kana wani tambayi ina abinci ka ba yi ba.
To ke da nace ki juya na dawo zan baya? Haba dan Allah. Wa me yasa kike haka ne dan Allah?
Ai bari ka ji. Wallahi ruwan zafi ka daina samu inda akan gawayi na zan daura maka. Ba kai ba cin abinci a gidan nan.
Me ya jawo haka? Menene yake faruwa?
Abin da yake faruwa ka fi kowa sani, ka koma can inda kake zuwa zance gurin Rabi, ka je ta maka girki ko ta daura maka ruwan zafi, amma ba a nan ba.
To munafurcin ma ya daina zama a kasuwa kenan, ya shigo gurin ku. Wannan munafikin ne izo ya gaya miki wannan labarin?
Ai munafukai, ni ina tare da munafiki ma a gidan nan.
Au, yanzu ni ne munafikin kenan.
Ai ka ba kanka amsa.
Yanzu ke har idan ki ya kai ma har da yake dinga ce mun munafiki ina auren ki?
Ai ma da gaske.
To ni bari dan kwanta, an gama abincin da aka yi.
Aina.
Ha? Ya ina?
Ba za ka shiga mun ɗaki. Ka je can inda kake zuwa zance nan za ka je ka shiga. Ai gidan ma ba naka ba ne.
Ke, wanke.
Ni ma fa ga miki ba. Muna zaman lafiya da ke, ni ma faɗin terrorist ne ba. Wannan kanin naki fa da nake daga miki, da nake daga mara kafa fa. Saboda ke fa nake daga mara kafa. Ni ma fa hayakin ne fa akai na ba.
Shi
Dan tasha ne fa ni da ke gani.
To ai gidan ka zo, ni ko murfin tasha ce.
Okay, sai na rufe ki ma kenan.
Kwarai da
To kin ga ni to shikenan. Ina cikin kin gama
Mu zuba ni da kai. Sai ka fito daga ɗakin nan.
A cikin al'umma ne da akwai ciwo.
Kai kai dabba. Ya ake ci?
Kai jagwa.
Allah ya biya mai dabba.
Ya haka?
Daidai wallahi. To me labari kwana biyu ya ake ciki?
Wane ya ake ciki?
Eh mana.
Baka da labarin gwarba ya ce min an kama jarfa.
Ka ce me? Yanzu nan fa muka yi waya da shi fa ya ce mun mu haɗe a sama akwai din. An dafe ta. Kai. Kai, a da matsala shi fa gaba ɗaya na kula mutanen nan sun sa shi a koma.
Ah, gwarama. Gwarama ya ne?
Ya ake cikin?
Lafiya. Ya. Ta samu ba. Gwarama, ina ɗan riko yake?
Yana ciki yana bacci.
Kai!
Ya za a yi to?
Ta samu ne ina gaya maka.
To mu ba za mu iya gama da shi ba?
A za mu iya fita ta farko.
Har kwanaki ma fa ya mari wata yarinya fa suka tsoma shi ba. Eh, yar ya fice. Kana ba shi.
Mutumina.
Eh, mai dabba.
Ya kamata mu ba harkan nan mu tuba mu koma ga Allah. Na ga ba riga ba wando a harkan nan sai uwar tsiya.
Ban gane ba.
To ya muna artaba da ma'aikata?
Da aka ji wani abu. Ka cire manjayen ka ce ya kamata ka batta. Ka gane? Ni yanzu ma na sa ɗan ba, kuma kowa tuba dan wuya ba lada. Shi ma da kake ganin ana iya ne din shi. Da iya allansa ba ne shi yasa ya kasa wankewa.
Kana nufin ka wanke allan naka?
Inda na taka sawu na gogewa nake. Ba na taɓa barin alama balle ya wani kasusuwa su dafe babu. Ina gaya ma wannan ba lokacin da zai zo wai ka jana jibata babu shi. Tun da ya haɗa sabga da mata na gaya ma na san an samu matsala.
A'a fa jagwa, billahi ya fi ke mai zamani.
Ka fita mana. Ai ni mai layan ne kuma mai zamanin. A gane ni mai layan ne kuma mai zamanin. Na ganna nan a lissafa nake komai ba lokacin da zai zo wani dan wani kasusuwa wai su saye su galaba a kaina babu.
Je ka to shikenan.
A kai da ka san doka.
In baka sharar masallaci ba kai ta kasuwa. In dai ma'aikata ne in kai gaba za su lafiya ka. Kana tafiya a harɗe ka ci wata kaza.
Babban lamari. Babban lamari, komai da akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane, mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne, don su zamo nagari a cikin al'umma.
Kirafi. Awon
Walaikum salam.
Tirafi na wuni.
Ah, warawa.
Abun lafiya.
Duk yana ganka birkice.
Wallahi Allah yanzu ma da ƙyar na samu na shigo nan.
Me faru?
Wallahi da bibiyar fa tana hannun ma'aikata. Da yanzu haka mu ma neman mu suke ruwa a jallo. Shi ne na zo in faɗa miki in dai ɗan riƙo ya samu ya shigo gidan nan, ki samu ki datse shi ko da da kwaɗo ne kai samu ya fita.
To amma gwar magani ne zai fi jin magana ka akan nawa. Dan Allah in kun haɗu sai ka gaya mishi.
Eh, amma dai a gani na ke ma in kin faɗa mai ɗan ai zai ji.
To ba matsala, in Allah ya zan gaya mishi.
Ni ma yanzu haka da laɓa-laɓa na samu na zo na wallahi.
To gwarma, na gode amma kai ma ka kiyaye.
Insha Allah.
Zan gaya mishi.
Nau.
Na gode. To Allah ya tsare.
Babban lamari, komai da akwai sanadi.
Wannan yaro. Kai. Allah ka shirya mu.
Tiran gini, tiran zane, mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo, ya mace ma ta zubar da mutuncinta
Daga ina?
Daga ofis ne.
akan titi tana ta bayyana halinta.
Akwai yarinyar ki da aka kama, ake da buƙatar ke ma za ki zo don ki zo son ofis.
Ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta,
Ba zan je ba, a barta ta zauna ta huta a gurin tukunna.
A ai can ba wurin hutu ba ne, gurin mu wurin horo ne, saboda haka ki ake da buƙatar gani an tambaye ki abubuwan da kika sani, ki ba da amsa uba ya rahoto.
maimakon ya zamo tana ɗaki namiji nata. Babban lamari,
To, ban da ra'ayin zuwa ne yanzu, shi yasa.
Eh to ai abin da aka ba da umarni ki zo ne ki inviting ɗinki zuwa ofis ki je.
Ban da lokaci.
Ba ki da lokacin da za ki je?
Eh.
Sai an gudu.
Shi kenan.
San da zuwa.
Yawa, na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ina kwana?
Lafiya lau.
Kin tashi lafiya.
Kina lafiya ƴan mata?
Lafiya ƙalau.
Da Allah in ba dama ko za ki je ki ce ina son ganin mai gida.
Ai baya nan.
To, baya nan?
Eh, ya fita.
To da Allah ba damuwa dai ko ma ki ce matarsa da Allah Alhaji na gangare ya zo, idan ya zawo a ce masa ina son ganin sa.
To ai ni ce matar tasa.
Ke ce matarsa?
Ni ce matarsa.
Ikon Allah. To da Allah dai idan ya zo ki ce masa Alhaji na gangare ya zo, idan ya dawo ya zo yana son ganin sa.
To ba matsala insha Allah za gani.
Amma idan babu damuwa ya kamata a ce bai kamata a ce kin fito a haka ba. Sai ki samu dan mayafi sai ki rufe kanki. Ko da ɗan hijaba ne na zamani shi ma ya kamata a ce ko shi kika sa. Amma da Allah ki yawo.
To shi kenan, na gode.
Yau sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya
Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Dama dai shawara ce game da Jarba. Saboda na ga ana ta samun za a zo a aure ta, tana da samari so, amma saboda yaron nan ɗan riƙo ya hana ta rawar gaban hantsi. Ya hana wanda za su aure ta su aure ta. So amma abin da nake tunani, Hajiya, me zai hana shi ki aura masa ita? Kin ga in kika aura masa ita lafiya ƙalau kenan, asiri ya rufu. Tunda duk wanda ya zo kin ga sai dai ya bi shi da makami ko ya tunanin illata shi. So amma in shi kika nuna masa ya aure ta, in yi kin ga sai ki ɗau matakin da zaki ɗauka.
Wannan shawarar taka ta yi, insha Allah kuma za a gwada yin haka. Insha Allah.
Masha Allah.
Na gode sosai.
Ba komai Hajiya. Ba komai. Ana tare. Allah ya zumunci. Bari na je, a huta lafiya.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Na zuwa. Ah, waye haka da san? Barka zuwa.
Aran ma ya gari.
Alhamdulillah.
Kana lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Na gajiya.
Lafiya lau.
To abin da yake tafe da ni.
To.
Na zo maka in yi maka wani albishir.
To, ba da to.
Ina magana da muke da kai cewar muka yarjejeniya cewar zan ban maka Rabi.
Au to eh na gane.
To alhamdulillah abin da yake tafe da ni na zo in shaida maka cewar na ban ma Rabi.
Gaskiya ne. To. Kai, na gode ko wallahi, na gode, na gode, Allah sanya alheri.
To amma akwai wani sharaɗi guda ɗaya.
To.
Ina yaro ƙanin matarka?
Dan ruku. Eh na gane, na gane shi kai.
Yawwa, ɗan riƙo.
Allah ka shirya.
To na zo ne in jawo maka kunne akan abin da ɗan riƙo ya min.
To.
Ɗan riƙo ya ɗauko makami ya bi ni har majalisa yana so zai buga mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ga girman ka ba.
Bai gani ba. To na zo ne in gaya maka cewa wancan alƙawari da ne maka cewa zan ban maka Rabi yana da alaƙa da wannan.
To gaskiya ne.
Idan har ka ja masa kunne ya fasa yin aikata abin da ya yi niyya, to ka je ka riƙe Rabi, zan ma ƙara maka ma da sadaki.
Eh. To Alhaji na ji daɗi.
Amma fa da sharaɗi.
Eh.
Ka ja masa kunne
Wannan kar ka damu.
Idan baka ja masa kunne ba, shi yake tabbatar min cewar ita ma Rabi in ta zo gidanka ba za ka iya riƙe ta ba.
A'a, kwantar da hankalinka Alhaji. Ba dan riko ya ja kunne ba? To in Allah ya tafi ya zo ya same ka ma ya baka haƙuri.
To shikenan.
Yawwa, ai in ka ji mutum ya ce zai haɗi riga tari, to sar muka saka masa harkota. Ba duniya ce ba. Kuma ni na san yana zan abin ɗinsa, ni ma ai fakan nake masa. Zara ce ni ma na fi sanin ta.
Ni dai yanzu na gaya maka.
Kwantar da hankalinka.
Dan niyyata wallahi da hukuma za ta
A'a, kar ka ɗauko, kar ka damu. Ai wannan da ka zo ka gaya min na ji daɗi, ba ƙaramin daɗi ne ba ji.
Na barka
To madalla, madalla.
Matsayi na sana'arta maimakon ya zamo tana ɗaki na mijinata.
To yawwa. Kin san ma abin da ya fito da ni ko? Ba kin ji an yi sallama da ni ba? To bari in ga miki wani abu guda ɗaya, alhajin nan ne na gangare izo yi sallama da ni. Kin ga akan yaron nan ƙaninki. Ki ja masa kunne, dan ban sa iya har majalisar da suke zaune zai bubbulma masa ƙarfe. Ko ba haka ba? In ko ba haka ba, to zai daure ku gaba ɗaya. Dan ni ba abin da ya shafa a ciki. Saboda mutunci na ma i gani yanzu si sallama da ni ya ce zo. Na ce na gode.
Kaga daga bara in kira shi sai ka gaya mishi.
Au yanzu ma bai ji ba kenan.
Sadiq! Sadiq!
Na'am.
Zo.
A. Ki gaya masa. Ki gaya masa kai tunda sako na baki kuma ki shi ma ya ji. Ko kin fi son ta sa masa? Ba tsoron ka zan ji ba Alhaji da ka bi da wuka.
Wato abin da ya kawo shi kenan da ya zo sai kasa gaya min yake neman ina kake nace ba.
To.
Sai ya je ya
Eh, wannan ta hukuma ni dai na gaya miki. Eh ko ba haka ba hukuma za ta tattare ku gaba ɗaya sai ta yi tukuni. Yau.
Yanzu ke ba saboda arziki kina ƴa mace ba za ki kama kanki ba. Ba ki can ba ki nan, gobe ke ce wannan namijin, jibi ke ce shaye-shaye dabanci kina mace. Kar ki mutu gidan wani za ki aure za ki haifi ƴaƴa. Ki riƙe mutuncin ki ma. Ke a rayuwa haka zaki dawwama yau ke kin fito shi Sadiq ya shiga. Haka za a yi rayuwa kenan, wannan ya fito wannan ya shiga. Ki canza hanya.
Babban
Na sha godiya.
Allah ya shirye ki. Kai kuma wai jagwa. Dan Allah. Wai dan musulmi wai mai suna jagwa. In aka ce maka jagwan nan ko kunya baka ji sai ka amsa ko?
Ai ana cewa jagwa ce na'am.
To me amfanin shi?
Babban lamari.
Na ku zama ne.
Wannan godiya yake.
Godiya yi na macen doki kenan fa.
A haka yanzu.
Kai daga ina kake?
Har wajen gaban naira ɗin ne.
To me ya kawo ka nan?
Kin gane anti, shi ya zo garin nan ne bai san kowa ba, kuma gurin ɗan riƙo ya zo. Shi ne kawai sai aka kawo shi wajena aka ce ai duk inda ɗan riƙo yake, ni na san komai. Shi ne kawai ni kuma na kawo sa gidan nan.
A ina? Kai ina ka sauka?
Ai ɗan riƙo ya ce a gidansa zan sauka.
To yanzu kai saboda Allah. Wai ka kamo hanya can daga gaban Neja ka zo wai gurin ɗan riƙo. Shi ba aure ba, shi ba gida ba. To me zai baka, ina zai aje ka?
Ai anti kin san wani abu. Tun da idan riƙo ya ji mata kuma ga wannan ya zo kawai a bashi space ya dafe.
To kai da me ka zo? Ka zo da gutsirin ka na abinci.
A ɗan riƙo ya ce zai ba.
Yanzu muna Muna godiya.
Mun sha godiya. Mun sha godiya.
Ai dai inda aka saba. Kai kuma ka kula da kyau.
Sannan kuma ya yi ƙwace. Babban lamari.
Kai kuma ka ɗauka nan gidanku ne.
A can gefe da akwai da yawa. Babban lamari. Abin da
To yau da ban yi girki ba haka za ka zauna na yi girki ba ci.
dacewa.
Da yawa yake.
Akan
Ni ɗan
A'a, yo kai zaman ka ne kai dan dai girkin ka ci abu yanzu da ban daura ba.
Haba.
Ɗauki jakan ka kai ciki ga ɗaki na ɗauka.
Taimaka mana. Ni ɗan gida ne.
Ba komai je ka ciki.
Idan yana gare shi sai su yi cutarwa.
To, ni dai abin da na ji kenan.
Ina. Ai kawai ina gaya maka wannan maganan ƙarya ce kawai ba ta.
To kamar ya ƙarya, ni fa daga inda na ji majiya ce mai ƙarfi.
Eh haka ne, gaskiya ne, amma abin da nake so ka sani ko kawai da suna wani kwaɓar su ne, su ma sun san wannan abin ba zai yiwu ba.
Babban lamari. Babban lamari.
Maker Productions.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gurin Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge. Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Farko ilahi na sawa, waƙa nake so na yowa, ya rabbana ka ban baiwa, don yin takar na gazawa, waƙar take da yan adawa, ko yan hassada kushewa, yau ma Rabilu zan gaidawa, shi ne ake kira sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Karo dubin salatinka, gun manzo habibinka, manzan da bai da tamka, ɗaukacin halittarka, a sahabu nasa ɗaukaka, a halin gidansu tsarkaka, a cikinsu babu mai shirka, wallahi su ake yayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Ai komai da lokacinsa, yau dai Rabilu yayi nisa, bijiminsa a gaishe sa, ga fara gare shi ga wasa, shayin Rabilu bai ginsa, kamshinsa ya zarce masa, shi dai Rabilu bai sa'in sa'in ka zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Wannan shayin akwai tsafta, gaskiya dole in furta, madara agun akwai gota, ina mazan ina ‘yan mata, ga shayin da ya inganta, komai gurin mu mun saita, mai siya muna ririta in ya zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Na faɗa kun faɗa kuma mai taki yayi shirin noma, a kasuwa a can ake nema, gakawa gurin da alfarma, maƙiyanka za su sha fama, shayin Rabilu sha nema, kullum ina shan wannan shayi na gurin Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Har fast food ma akwai, wake da taliya akwai, indomi har da kwai, jinsin madara akwai komai, kwastoma ke akwai, da za ku yo kira akai, ko da buredi ne da kwai, sai a haɗa da guntu na shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge. Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabila sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Maƙiyanka dole sa zauna, dan zuciyarsu na ƙuna, fuskar ja'irai ta nuna, ilahi kai kaɗai ya nuna, ni shi Nake kai kukana lahi sarki makagina mai bana har ya ba ogana shi ne Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Gaisuwa dole biyowa gurin kowa da kowa, Rabilu ne ya ce ne ya bawa guri kuyo ba gazawa, fatan shi shine ya burgewa zuciyar dukka mai zowa gurinsa domin siyan shayi, gurinsa domin siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Yaransa dole in sanya Abdullahi Abdulaziz, Abdulrazak Arzad, Abdulkarim Benzima, Abdulmutallab Mumini, Akili dole in sanya Ibrahim na sanya yara ne da kun shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Malam Muhammadu gashi, Hafizu za na sanya, Bash ba za na fasa ba, Gambo Argel ku gane, Dan Maraya ya zo shi, Awwal Yusufa da Ammar, ga babanta ga Ma'aruf, su ma yaran gurin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Muhammadu Sani Babba, Usman Baban Bebe, Muni dai ba zan manta ba, Isiyaku Baba gashi, yaran gurin shayin ne, su ma ba za na manta ba, waƙar dole na sa su, ni ma Aminu mai waƙar ne.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gurin Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ina kuke masu shan